Wannan fitina, afkar da aka kawo wanda suka saba ma musulunci, to za ka same su wanda aka kawo su tun ƙarni na farko, tun ayyamun nubuwa, har yau ɗin nan za ka samu wasu suna tasiri a cikin mu ɗin nan shekara 1400. Kun ga fikira ce wani ya kawo ya jefa ta tun ayyamun nubuwa, lokacin khulafa, har yau ɗin nan suna tasiri shekara 1400, domin a nuna ma illan magana. Bisa alaihi wala ta'rifannahum fi lahanil qawl, domin a nuna ma illan fikira. Duk wanda ya kalli fikira, ya amfani da fikira ya lalata muku tsari, to in kuka yi wasa sai kun yi shekara dubunnai ba ku iya dawo da ku dawo kan hanya ba. To da fikira tun zamanin khulafa wasu suka zo da fikira, suka shigo da wani abu a musulunci, har yau wasu suna riƙe da wannan fikiran ɓanna, duk da malamai sun tashi sun yi littattafai, an yi abubuwa ɗin nan da muka faɗa, amma har yau fikiran nan tana tasiri a musuluncin nan, kowa ya sani har yau ɗin nan. To ashe ba ƙaramin yaƙi na fikira yana da hatsari. Amma yaƙi da aka yi gazuwul Badar ko gazuwul Uhud, kun ga ya ƙare, an binne wanda aka binne, an kashe wanda aka kashe, kuma ya zama rahama a gare shi. Amma mutum ɗaya da ya zo ya kawo fikira, Abdullahi bin Saba ɗin nan, ya kawo fikira ta kashe Usman, har yau ɗin nan tana tasiri a cikin musulmi. Fikira na Usman radiyallahu anhu tawaye, har yau ɗin nan ga ta nan a cikin musulunci, saboda ya ja baya, shi da fikira yayi amfani, kuma shi kaɗai. Kun ga hatsarin fikira kenan. Kenan abin da ake mana yau kenan, ana karanta mu, duk wanda ya ja baya ya karanta ka kuma ya zo ya ruguza ka da fikira da tunani, don kai wasa da wuya ka dawo. Yanzu me ya dame su? Su tsallaka can, su tsallaka can, yadda kaga kwaɗo na tsalle, kwaɗo ba za ka same shi waje ɗaya ba, ya tsallaka can ya dawo, ya tsallaka can. To haka suke yi fa. In sun zunkuɗe ku a aƙida, sai su dawo su zunkuɗe ku a ƙirƙiro hadisan ƙarya, sai su dawo su zunkuɗe ku kuma ya za a yi mu raba kanku, da kuna haɗe kowanne janibi, kai ibada ta kuma ya za a yi mu lalata ta, ya za a yi mu lalata muku aƙida, yadda muka rasa lahira kuma ku rasa. Domin Qur'ani ya faɗa hasadan min indi anfusi min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq. Wannan hasada ne daga cikin zukatansu bayan gaskiya ta bayyana a gare su. Kenan maganar da yake tunda lahirar da na rasa, hasada ce ta sa da ƙibin wannan annabci, wannan risala ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, hasada ce ta sa bai Yahudi da Nasara suka ƙibi. To kuma wannan hasadan shine suke so su yi. Me yake hasada? Kai zaka samu aljanna in ka tafi ba akan wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa akan shi. To bari in shigo kai ma hasada ka rasa yadda ya rasa lahira, wa iyaz billahi, kai ma ka rasa lahira. Wannan shi ne yaƙin da ake. Shi da suka kawo baina asbat, suka kawo su raba baina firaq islamiyya bizzat, suka kawo firaq, ƙungiyoyi daban-daban na musulunci tun a wancan zamani. Min huna nastadi wa naqula innal muwajahat al-fikriyya istamarrat ala tul at-tarikh. Yanzu abin da ake so a nuna maka, tun daga ayyamun nubuwa muka faɗa ma ga abin da ya fara faruwa, suna zuwa suna tambaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tambaya ta fahimta ba, tambaya ta ƙure. Lokacin kulafa aka zo har aka kashe Usman, har aka kashe Ali radiyallahu anhu. Kai bai Yahudi ma shi ya kashe Usman, hasadan min indi anfusi. Wannan shine fiye tatowa har aka zo bayan Banu Umayya, har aka ce a dawwala littattafan nan, ga su sun fara ƙirƙiro hadisai ma na ƙarya yanzu. Yaƙin fa ba tsayawa suka yi. Shine yake so ya faɗa ma har lokacin da ake rubuta wannan littafi mutanen nan ba su tsaya ba, yaƙi suke da mu tun daga tambaya Annabi, yas'alunaka anir ruh, yas'alunaka an zilqarnain. Tun daga wannan tambaya da suke har yau ɗin nan ba kwanciya suka yi ba, sai dai yana canzawa, shakalin na canzawa, yaƙin na canzawa. Yanda kaga an yaƙi da takobi, yau an dawo ana yaƙi da jirgi mara matuƙi. To haka yaƙin su ma na fikira ɗin, na tunanin yake canzawa zamani bayan zamani. Shine ya ce kullum suka zo da anwanil mukhtalifa hasbi nau'i thaqafati fil asr, suna kallon wace irin sakafa ce a wannan zamanin, wanne irin wayewa ne zamanin yake da shi, sai su ɗauki wannan wayewan ya zama makamin shi, suna faɗa da musulmi. Kuma wa hasbil qadaya mu'asara fi hadha al-asr, irin ma qadiyar da ta zo, domin ci ga qadiyar Ahlul Bait an kashe su, kaga sai aka yi amfani da ita ta zama makami. Wato in qadiya ta zo sai ta zama makami ma, sai ta zama makamin su.
Idan siyasa ce ta zo, sai ta zama makami. Duk abin da kuka fito da shi sai ya zama bari ya zama makamin su. In ka zo da APC, sai su ce bari ma APC ya za ta zama makamin mu. In ka zo da PDP, ya za PDP ta zama makamin mu. Wannan haka ne. In ka zo da Izala, ba dai Izala ba, kana magana Izala ke biya, to ya za ta zama makamin mu, ta ruguza sunna din, ta ruguza addinin. Ka zo da Jama'atu Nasril Islam, ya za mu mallake Jama'atu ta zama ita za ta ruguza musulunci ma, ba ta zama Nasrul Islam ba. Wannan shine abin da suke yi, la shak. Yasa da ka ga duk ƙungiyoyin musulmi ba sa zaune lafiya. Duk inda aka kafa su, sai ka ga wasu sun balle, sun ce ba sa tare da su. Ko nan in ka je Palestine ɗin nan, sai ka ga bayan Hamas akwai wasu ƙungiyoyi sun balle, su suna ma faɗa da Hamas ne. A su kullum abin da suke so, ita ƙungiyar sa ma su mallake ta, ta zama tasu. Wannan shine suke kallon, suna kallon sakafa, suna kallon kuma kadiya, wace kadiya ce take ci yanzu, bari mu zo da ita mu kunna wutar rikici. Saboda haka in kaga ƙungiyar addini ta zo ta rabu biyu tana rikici, ai wannan tasiri yanda kaga ai raba sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam hatta kai sun ɗauki makami suna faɗa tun wancan zamanin, to yau ne zaka ce ba zai faru ba? So duk inda kaga an musulmai sun kafa ko ƙungiya ce tana tafiya, kaga ta dare, to ka tabbatar wa'annan masu gazuwar fikiri sun shigo cikin ta, ko sun sani ko ba su sani ba.